Sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Ni to sunana Ubaida Shehu Faru.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka bamu shine abun tunani. Muna fatar mutane su taya mu da addu'a, saboda kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, barna tana da sauƙin yi, amma kuma gyara yakan yi wahala. Saboda haka muna fatar 'yan uwanmu 'yan Zamfara su ba mu haɗin kai kuma su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah shi ba mu ikon yin daidai, Allah ya mu a daidai, kuma Allah ya ba mu ikon gabatar da abun da ya fi zama alkhairi ga mutanen Zamfara baki ɗaya.
To, wani tabbaci zaki ba mu na aiki tukuru a matsayin ki ƙwararriya kuma uwa jagora?
To, alhamdulillah, insha Allahu aiki kuma Allah da ya ba mu iko, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Insha Allahu za mu iya ka ƙoƙarin kuma za mu ba da kunya.
To, muna godiya, Hajiya.